ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ara mana numfarfashi ya ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a kuma wannan yanayi, a kuma wannan masallaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Jagorori da shugabanni, Allah ya riko da hannayensu, Allah ta'ala ya musu jagoranci. A kuma wannan rana ta Talata, 29 kenan insha Allah ga watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446, wanda hakan shi daidai kuma ya dace da 27 ga watan 5, miladiya 2025. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda aka ji cewa gabar tattaunawar ita ce hali da yanayi da ɗabi'u na magabatan wannan al'umma a cikin ranaku 10 na farkon Zulhijja. Yaya suke yi? Ya suke tarbar ranakun? Yaya suke mu'amalantar ranakun? Kuma kana karanta tarihin magabata ne don ka ɗosani hasken su, kai ma ka haskaka ka ga inda za ka ɗora ƙafarka. Allah ya ji kan Malam Ibn al-Jauzi, Allah ya masa rahama. Yake faɗa ya ce duk mutumin da baya karanta tarihin waɗanda suka gabace shi, to abubuwa da yawa za su ɓace masa, zai riƙa tafiya a makance. Amma lokacin da kake kallon rayuwarsu, kafin ka shiga ƙangi kaza sun shiga, kafin ka shiga yanayi iri kaza sun shiga, to da suka shiga yaya suka rayu, wace hanya suka bi suka tsira, yaya aka yi suka kai ga cin magaci na abin da suke so. To kuwa ba za ka gane wannan ba sai ka karanta rayuwar magabatanka. Kuma duk sanda aka ce magabata aka yi shiru, an sani dai akwai magabata na ƙwarai, akwai akasinsu. Amma da zarar ka ji an ce magabata aka yi shiru, ana nufin na ƙwarai ɗin, don su ne rayuwarsu take da wasu abubuwa da za a kalla, a tattauna, a bibiya, kuma a yi koyi da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa al'ummarsa duk wani abu da ya kamata ya bayyana mata. Ya yi riko da hannayen mutane, ya ɗora su akan tsari tabbatacce, tsarin da duk wanda ya riko da shi zai tsira ko ya tsira duniyarsa da lahirarsa. To kuma daga cikin abin da ya karantar da mu shine akwai nuni na falala ga waɗannan ranaku 10 da aka ko ake tunkararsu. Imam Almarwazi, Allah ya masa rahama, ya ambata ya danganta abin zuwa ga babban malami Maimun bin Mihran. Maimun bin Mihran, Allah ya masa rahama, ya ce magabata sun kasance suna girmama goma goma guda uku. Ya ce goman farko ita ce goma ta watan Zulhijja. Goma ta biyu, ina nufin goma farko kenan ko? Goma ta biyu ya ce ita ce goma ta watan Al-Muharram, farkon Al-Muharram. To wayannan guda biyu idan ka kalle su za ka ga kamar suna da alaƙa da juna. Goma ta uku kuma ta ƙarshe ita ce goman ƙarshe na watan Ramadan. To wayannan goman nan magabatanmu suna girmama su kuma sukan yi aiki tukuru a cikinsu. To mu yau tattaunawanmu akan goman farko ta watan Zulhijja ne. Allah maɗaukakin sarki cikin ƙaddarawarsa Shehi ya karanta mana Suratul Fajr. Wataƙila don hakan ya zamto matashiya akan abin da za mu tattauna. Allah maɗaukakin sarki bayan bismillahir rahmanir rahim ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashir.
Babban malami Imam As-Suyuti, Allah ya masa rahama, cikin littafinsa Al-Itqan, kamar yadda Sheikh Abdul Azim Al-Mat'ani shi ma ya ambata cikin littafinsa Khasa'isu Ta'biril Qur'an, cewa dukkanin surorin Alƙur'ani da kake gani dukkaninsu to ana raba su ne bisa ga tsari na matakai guda 10. A babin farko sanda za a fara surar, ana cewa Bismillahir rahmanir rahim, sai kaga ɗaya daga cikin wayannan ababen 10 ne zai biyo baya. Kuma haka dukkaninsu suka lissafa su. Alal misali, daga cikinsu shine da an ce Bismillahir rahmanir rahim sai ka ji an fara da umarni, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, qul, haka haka da sauransu. Na biyu, ko ku a fara sura ana buɗe ta sai kaga an fara ta da tambaya, kamar yadda Bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Ko ku a'a, ana buɗe sura sai kaga an fara ta da sharadi, idza jaa nasrullahi wal fath, idza ja'aka al munafiqun, haka da sauransu. Ko kuwa a'a, ana buɗe sura sai kaga an fara ta da ta'alil. Me at-ta'lil? A ce saboda dalili kaza, kamar yadda sura ɗaya ce a Qur'ani aka fara ta da wannan, ita ce suratu Quraish. Allah ta'ala ce li ilafi Quraish, saboda sabon Quraishawa. Wannan shine farkon abin da aka fara sura da shi. Ko kuwa a'a, a fara sura ana buɗe ta sai kaga an fara ta da ba da labari, kamar yadda Allah ta'ala cikin suratul Anfal wa yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Ko kuma bara'atun min Allah, duk wannan duk labari ne. Ko ku a fara sura ana fara ta sai kaga an fara ta da mai da tsinuwa, wato kalma mara daɗi ga wanda aka fuskanta da shi ko aka fuskanta da sura. Misali, sura ɗaya ita ce tabbat yada abi lahabin wata. Kaga wannan bakar addu'a aka yi wa Abu Lahab, tsine masa aka yi sakamakon miyagun ayyukansa. Ko ku a'a, ana fara sura sai kaga an fara ta da kira, Bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahlallahu lak, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, haka da dai sauran ire-iren su. To haka ko kuma ana buɗe sura sai kaga an fara ta dame, shine rantsuwa, wancan kira ko nida ya afwan. Na ƙarshe, mai bin na ƙarshe shine a fara ta da harufa, al-huruful muqatta'a, shine Bismillahir rahmanir rahim alif lam mim, Bismillahir rahmanir rahim nun, haka dai da sauransu. To na ƙarshen su shine ana fara buɗe sura sai ka ji Allah yayi rantsuwa, kamar washamsi wa duhaha wal fajr wa layalin ashir, kamar yadda aka fara ita wannan sura da wannan. Afwan, tara na ambata, cikon na 10 akwai tasbihi ko godiya ga Allah, alhamdu wathana, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. To haka dai wa'annan ababan suke. To sai Allah ta'ala ce wal fajr, bayan yayi rantsuwa da alfijir sai ce wa layalin ashir, ya kuma yi rantsuwa da darare guda 10. Kuma malaman tafsiri kamar yadda Malam Ibn Kathir da shi da ire-irensa suka ce wa'annan darare 10 ana nufin na wannan wata na Zulhijja da za mu shiga gobe ko jibi insha Allah. Haka ne? An ga wata? Ya salam. To alhamdulillah. To kaga gobe kenan za a fara. To don haka wayannan su ne dararen da ake magana kuma su ne ranakun. Kenan sun kama, kuma haka za a ci gaba da bibiyar su har su kai ƙarshe. Umar bin Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, wanda ake ce masa na biyar ɗin khalifofi shiryayyu, shi ma da ya zo ya ce abin da ake nufi da layalin ashir ɗin nan ana nufin 10 farko na watan Zulhijja. To ashe kenan wannan bayani na nuna darajar 10, yadda ayar Ƙur'ani ta zo da bayanin a haka, haka wasu daga cikin malamai suke ƙoƙarin alaƙanta waccan aya ta Annabi Musa wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha bi ashirin fatamma miqatu rabbih 40 layla.
Da aka sa Annabi Musa aka ware masa kwanaki 30, daga baya aka ƙara masa 10 a kai suka cike 40. Wasu daga yawa daga cikin malamai suka ce goman da aka ƙara masa ita ce goman farko na watan Zulhijja. To wannan shimfiɗa ce a babun matashiya matakin farko don mu ƙara gane abin da muke ciki da kuma abin da za mu yi magana a kai. Magabatanmu da yawa sun kula da waɗannan ranaku 10 kuma sun yi ibadu a cikinsu. Da haka ana buƙatar yin ibada, ana buƙatar yin dukkanin wani abu da zai kusanta ka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan waɗannan ranaku guda 10 da ake tunkara ko aka shiga cikinsu, ranaku ne da ake buƙatar mutane su kame harasansu daga taɓa mutuncin 'yan uwansu, su kame harasansu da hannayensu daga zaluntar 'yan uwansu, su nisanci dukkanin wani abu da zai kusanta su daga shiga wuta ya kuma nisanta su daga shiga aljanna. Don haka za mu samu irin wannan a tarihe-tarihen magabatanmu iri daban-daban. Mu kalli wani ɓangare na malaman Alƙur'ani. An samu kamar da shi al'allama al-Mat'ani yake faɗa, ya ce da yawan makaranta Alƙur'ani suna yawan maimaita Alƙur'ani a wannan ranakun fiye da yadda suke a wasu ranaku in banda watan Ramadan. Ashe wannan yana nuna mana wata ne da ake ƙoƙarin yin aiki tukuru. Idan ka kalli malaman hadisi, za ka samu, kun sani ilimin hadisi ilimi ne da yake da maganar dole akwai at-ta'dil wal jarh ko al-jarh wat ta'dil, shine ɗaukan marawaita a kalli rayuwarsu, ya wane yake, ya halinsa, ya ɗabi'unsa, mutumin kirki ne, ya haddasa take. To kun ga wannan duk bibiya ne game da rayuwar mutane. To sai ya zamana wannan aikin da suke, kamar yadda cikin Saidul Khatir Malam Ibn al-Jauzi Allah masa rahama ya ce wasu daga cikin malaman hadisi a wannan gabar har kafafunsu na zamewa su je su shiga mutuncin wasu ta inda ma bai kamata a ce sun shiga ba. Yana nufin wasu, wato ba mutanen kirkin cikinsu ba. To wannan ilimi na hadisi kun sani ana tattauna wannan, amma idan goman farkon nan ta shiga, magabatanmu sai zamto ba ma sa waiwayar wannan aikin, haƙura suke bari suke. Ga misali, babban malami Ibn Abi Hatim Allah ya masa rahama, shine dai mai littafin nan babba na Aljarh wa Ta'dil. Wataran ya ɗau littafin yana dubawa, littafi ne na sunayen marawaita, wane wane kaza ne, wane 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 haka, shi ya rubuta littafin. Yana nazarin littafinsa sai wani ya hange shi, da ya zo sai ya ce masa, malam, har yanzu kana ta bibiyar rayuwar mutane da tarihinsu da ɗabi'unsu da halayensu, bayan wasunsu, wasu daga cikinsu shekara 100 ko shekara 200 baya sun daɗe da sauke kayansu a cikin aljanna, wato 'yan aljanna ne Allah ya karɓe su a matsayin 'yan aljanna. Kai kuma kana nan ka ce wane kaza, wane kaza, wane kaza, me ribar wannan abu da kake? Suka ce fa akabba ibn Abi Hatim ala kitabihi fa baka. Kawai sai yana riƙe da littafin, kawai sai ya kasa da kansa, sai ya fashe da kuka. Kamar wannan nasihar da aka yi masa, nasiha ce da ya ji ya karɓa, eh haka ne. To bayan ya gama sai ya ce muna ƙoƙarin kare mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta hanyar bibiyar rayuwarsu da ɗabi'unsu. Kuma ka sani dai in aka samu mutum maƙaryaci ne to ana aje shi gefe ne, aka samu wannan ya taɓa cin amana sai aje shi, wannan kaza, wannan haka ake bibiyar su. To wannan ilimin shine yanzu ya zo ya shiga uku, ilimi da aka dasa shi tsawon shekaru, kuma sai muka waye gari da wasu al'umma wai suna kore wannan ilimin kuma. Abun mamaki, kamar yadda mutum zai yi inkarin rana ga ta nan ƙarara idan ta fito, to daidai yake da duk wanda zai yi inkarin sunna, haka ake kallonsa a duniyar ilimi da kuma duniyar masana ya kamata, ba duniyar masu bankaura ba. Allah ka tsare muka samu dace. To wannan aiki da suke na bibiyan magabata, to idan 10 ta shiga ba sa yi. Akwai ɗalibin Imamu Ahmad ana ce masa Al-Athram. Al-Athram ɗalibi ne na Imam Ahmad bin Hanbal. Ya ce na tashi na je na samu Imamu Ahmad bin Hanbal a goman farko na Zulhijja. Ya ce da na same shi sai na ce masa, malam, na zo ne akan wannan al'amari na ilimin hadisi. Ya ce sai malamin ya ce masa zauna.
Ya ce ni ma na tashi na je wajen babban malami, Malam Abu Awana, malaminsa. Ya ce sai Malam Abu Awana ya ce mana shi ma ya je wajen malaminsa Sa'id Al-Jurairi. Ya ce da na same shi, malamin nasa shi ma da ya same shi sai ya ce masa, kuma a goman farko na Zulhijja, ya ce sai ya ce da shi, malam na zo ne a maganar ilmul jarh wa ta'dil. Sai ya ce kai, a goman farko na Zulhijja, a waɗannan ranaku, je ka, mutane na cikin shagulgula na sha'anin ibada da sha'anin ayyuka na kusanci da Allah. Da haka wannan ba yanzu ba, a je wannan sai bayan sallah ka zo ai. Me hakan yake nunawa? Himmantuwa da waɗannan ranakun da yin aiki tukuru a cikinsu. Wato ba lokaci ba ne da za a zo a zauna a yi ta cacar baki, a yi ta musanyen yawo, a yi ta lugudan Hausa, ba lokacin ba ne. Ranaku ne da suke da tsada, haka magabatanmu suke kallon su. Idan ka tsallake shi Al'athram, ka koma ka kalli rayuwar wannan Albarza'i, Allah ya masa rahama, shi ma ya ba mu labari cewa ya tashi ya je wajen malaminsa. Malaminsa shine Abu Zur'a, Abu Zur'a Tarrazi. Ya ce da na je na same shi sai nake tambaye shi sifar aikin hajjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama ba sauran sifar ba, a cikin hadisan akwai wani hadisi da akwai wani mutum da ake buƙatar a san ɗabi'unsa da rayuwarsa. Ya ce da na je na fara wannan bayani a gabansa, sai ya ce min, a goman farko na Zulhijja za ka zo da wannan bayanin? Mu shagala mu yi ta magana akan yana da kaza, yana da kaza. Ya ce a ka bari sai bayan sallah ka dawo ai wannan tattaunawar. Wannan ma yana nuna mana cewa suna damuwa da waɗannan ranakun wajen yin ayyuka, sukan kuma nisanci ababen da ba su ake buƙata ba. Ba wannan kaɗai ba, wancan Ibn Abi Hatim, to haka akwai Abu Hatim ɗin shi karan kansa. Akwai Ibn Abi Hatim, akwai Abu Hatim. Abu Hatim, Allah ya masa rahama, ya ce shi ma ya je wajen malaminsa, Malam Yahya bin Ma'in. Malam Yahya bin Ma'in sa'a ne na Imamu Ahmad bin Hanbal. Tare suka shiga suka yi ta gogoriyo wajen neman ilimi. Abokin neman iliminsa ne, kuma ana maganar cewa kusan sa'ansa ne a shekaru. Shi ma ya ce da na je sai na tambaye shi, sai na ɓoye wata takarda a hannuna da sunayen wasu malamai ko wasu mutane a goman farko na Zulhijja. Ya ce sai na ce masa, malam, me za ka ce game da wani? Ya ce sai ya ce min, eh, wane wane kaza ne. Ya ce can sai na sake duba takaddan nan, na ce to me za ka ce akan wane? Sai ya gano ina da wata takadda da nake dubawa. Sai ce a ranakun goman farko na Zulhijja ka zo da wannan aikin? Ya ce ba a wannan lokacin ba, bari sai bayan sallah ka zo a tattauna. To wannan haka malaman hadisi suke mai da hankali wajen nisantar ko wajen kare kima da daraja ta wa'annan ranakun guda 10, tare da cewa tattauna waccan mas'alar fa ba saɓan Allah ba ne, to amma suna ganin su bar abin da yake ba shine aula ba, su koma su je su yi abin da yake shine aula a kuma lokacin da ya kamata a ce an yi. To haka za ka samu magabatan wannan al'umma sun ƙarar da lokacinsu wajen kare kima na wa'annan ranaku guda 10 da kuma yin ibadu a cikinsu. Hakanan idan ka koma ta ɓangaren aikace-aikace da magabatan namu suke cikin wa'annan goman na farko, daga ciki dai akwai yawan zikiri. Zikiri muhimmin lamari ne, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi da yawa. Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ta'ala da ya ce a yi zikiri sai bai sa zikiri kaidi ba, sai ya bar shi a haka. Ana buƙatar a yi sai waɗanda shari'a ta sa musu kaidi. To ta ɓangaren zikiri haka suke. Kuma haka Allah ta'ala ya ba da umarni cewa a yawaita zikiri a cikin waɗannan 10. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Hajj ya ce, wa adhdhin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Haka haka. To da haka a nan nan ma sai Allah ta'ala da ya ambaci sha'anin aikin haji sai ya ce a ambaci sunan Allah da yawa a cikin wa'annan ranakun.
Ashe kaga ana buƙatar zikiri, a yi zikiri sosai. Shi yasa Abu Hurairah radiyallahu anhu da Abdullahi dan Umar wannan yawatawa ma suke cikin kasuwa suna ambatan Allah, suna zikiri kuma ana jin su, dan dai wasu su ji kuma su koya su ma su ci gaba dai. Malam Mujahid, Allah ya masa rahama. Mujahid ɗalibi ne na sahabi Abdullahi dan Abbas. Shi ma mutum ne wanda yake yin haka. Wataran yana zaune sai ya ji wani yana tasbihi, yana zikiri a ƙasa-ƙasa. Sai ya ce masa, daga sautin ka yi zikiri a waɗannan ranakun. Magabatanmu haka suke yi. Idan tabi'i ya ce magabatansu haka suke, su waye magabatan? Sahabbai kenan, su kuma su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji haka suke yi wajen zikiri, suna yi kuma suna yawaitawa. Haka shi ma Malam Maimun bin Mihran, Allah ta'ala ya masa rahama, shi ma haka ya ambata. Ya ce magabata idan suna in goma ta shiga to suna zikirin har za ka ji abin kamar wata ambaliya ko kaɗawar teku fa haka. Ya ce haka za ka riƙa jin zikiri. To wannan yana nuna mana ana da buƙatar yawan zikiri. Ashe mu ma sai mu jajirce, mu duƙufa mu yi zikiri yadda ake buƙatar a yi ɗin. Da haka ne za mu samu yardar Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya yarda da mu. Sannan abu na gaba bayan Allah tattare da wa'annan ranaku da ake maganar ibada a cikinsu, Malam Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, cikin Fathul Bari yake cewa wannan ranaku da kake gani na farkon Zulhijja, ya ce to an ware su ne da wannan daraja saboda abin da suke ɗauke da shi na haɗuwar ibadu da curuwarsu a waje guda. Kaga dai akwai salloli da ake, akwai kuma me, akwai sadakoki, akwai azumi da ake yi. Sannan haka zalika akwai me, aikin hajji shi karan kansa a cikin waɗannan ranakun ne. To sannan kuma me, sai ya ce sai kuma sauran ayyukan ta'at, ayyukan da ake neman kusanci ga Allah. To ya ce to wannan shine hikimar ware waɗannan goma, aka kuma faɗi alkhairin da ke cikinsu. Wallahu musta'an. Da haka dai ana buƙatar yawan zikiri, ana buƙatar a yi zikiri mai yawan gaske. Haka magabatanmu suke a cikin waɗannan ranakun. Sannan abu na gaba daga cikin muhimman al'amura da magabatanmu na ƙwarai suke yi a cikin wannan goma, akwai me? Akwai azumi. Akwai azumi. Magabata suna yin azumi a waɗannan ranakun. Kuma shi wannan azumin ana iya yin sa duka kwana 9. Dukkaninsu kwanaki 9 mutum yana iya azumtar su. Dama ranar 10 dai ranar sallah ce. Dan an samu magabatanmu suna yin haka. Tana iya yiwuwa wani ya ce to ai akwai hadithi na la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, to kar ku yi azumi ranar Asabar sai wanda aka wajabta muku, wato azumin farilla kenan. Wanda shi wannan hadithi Imam Abu Dawud, Allah ya masa rahama, da ya ambaci hadisin a cikin littafinsa, bayan ya kawo shi sai kawo kuma hadisin da ke bibiyarsa, wanda shi kuma wannan hadisin sai ya zamto hadisi ne da ke nuna wasu magabata sun yi, ko kuma wato hadisi ne da ke nuna halascin a iya yi. Shine wancan hadisin na wa'ancan ranaku da aka hada da manzo Allah sallallahu alaihi fito hadisin Juwairiya, cewa kin yi azumi rana kaza, ta ce a to zaki rana kaza, eh shikenan manzo Allah sallama ya ƙyale ta. Sai ya zamto wancan hanin hani ne na ware ranar Asabar da yin azumi. Wa in kana wasu daga cikin malamai suna ganin cewa a ko ba a ware ba, amma dai abin da Allama Imam Muhammad Mahmud Muhammad Khattab As-Subki da shi da Asindiwil Kabir da ire-iren manya-manyan masana hadisi da sauransu suka ambata, suka ce ana nufin ware ranar da yin azumi shine abin da aka hana. Amma da azumin ka zai faɗo a wannan ranar shikenan za ka yi. Kamar misali ranar Arafa, ka ji kai ba za ka yi sauran ranakun ba sai ya faɗo ranar Arafa, ya za ka yi? Sai ka ce to an hana? A'a, za ka yi azumin ka. To watakila kuma wani ya haɗa da hadisin na Aisha radiyallahu anha wanda ke cikin Sahih Muslim, cewa annaba alaihi cewa ba taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya azumci wa'annan ranakun ba, wato ranakun 10 ba taɓa gani ba. To sai kuma ga hadisin Ummu Habiba, ita kuma ta tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya azumta.
Shine sai malamai suka yi ƙoƙarin haɗe hanyoyin hadisan guda biyu. Suka ce Nana Aisha tana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin su a lokacin aikin haji, da haka shi yasa masu aikin haji ba abu buƙatar su da sai sun yi azumi. Wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka ce a abin da ake nufi, Nana Aisha tana nufin a jeranta su duka gaba ɗaya, ita bata taɓa gani ba, shi yasa bata ce ta gani ɗin ba. To kuma idan kuka kalli matayen Annabi alaihi salatu wassalam guda tara, guda tara, idan ya fara azumi a wannan ɗakin, aka tafi aka tafi, kamar mu yanzu da aka ce an ga wata, to wanda bai san an ga wata ba fa sai bayan gari ya waye sai ga bari ya zarce, yana da azumin ko bai da shi? Yana da azumin, azumin nafila ne. To sai suka ce ta yiwu ranar da yake ɗakinta, ranar ne aka ga watan ya tashi da azuminsa, sai ya zama ya tafi, an tafi wani ɗakin, an tafi wani ɗakin, an tafi wani ɗakin, kaga sanda za a dawo mata sai ranar Arafa kenan ko kuma ma ranar sallah. To wannan fuska ce ta biyu, sai dai wannan fuskar tana iya fuskantar ƙalubale guda ɗaya. Me ƙalubalen? Shine idan muka ce rana ɗaya kawai Nana Aisha take da shi, to wanda ko wannan kuma ya saba wa wasu bayanai da tarihi da za mu iya haɗawa. Daga cikin bayanan mun sani Sauda matar Annabi alaihi salatu wassalam ita ce dattijuwa a cikin su, tafi su shekaru. Ai ta ba wa Nana Aisha ranarta, sai zama Nana Aisha tana da ranaku nawa? Biyu. Da haka kenan an yi kwana biyu a ɗakinta ba ta ga an yi ba. Zai yi wahala a ce an tafi an tafi kuma har a sake kewayowa. To an cire kwana biyu a cikin ranaku takwas, saura nawa? Shida ko? To ashe kenan a shidan can idan ya kewayo can zai dawo nan, inda yana yi akwai yiwuwar za a ga yayi a cikin wa'annan ranakun, za ta gani. To sai malamai suka ce ala kullin abin da ake kallo shine Nana Aisha ta ba da labarin wani abu ne da ta sani ko ta gani. Ummu Habiba ta ba da labari akan abin da ta gani ta sani. To kuma akwai ka'ida al-muthbitu muqaddamun ala nafi, wanda ke tabbatarwa to akan ɗaukar maganarsa akan wanda yake korewa. Ta haka wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka ambata. Kuma idan ka koma cikin al-musannaf na Ibn Abi Shayba, ta hakikin manyan malamai guda biyu, al-A'zami da Malam Muhammad Awwama, wanda shi wannan littafin ni dai a iya ɗan abin da na sani, Allahu a'lam, ban ga wani aiki da aka yi wa shi al-musannaf da ya fi wannan kyau ba, wanda da aikin da ake tsana yin shi ne mujalladi 11 haka. Amma su wa'annan malamai da suka durfafi littafin da suka yi masa aiki sai da ya kai mujalladi 29 kusan 30. Kuma kowanne in ka ɗauka ka bibiya za ka tabbatar lalle an yi aiki da gaske ba na gangan ba, wallahu alam. To a ciki ya ambata shi Allama Ibn Abi Shayba ya ambaci cewa Nana Aisha radiyallahu tabaraka wa ta'ala anha ita tana azumtar ranakun dukkaninsu guda tara. To kaga shi in ta ce bata ga an yi ba, ta faɗi wani abu ne da ta sani, amma ba ta kore yiwuwar yin azumin ba ne, tun daga shi ita ma tana yi, kuma da ba kyau da ba ta yi ba. Allah ta'ala ka samu dace. Sannan uwa uba hadisin da Imam Bukhari ya fitar cikin sahihinsa, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa babu wasu ranaku da ayyukan alkhairai suka fi soyuwa a wajen Allah sama da wa'annan ranakun guda nawa? Guda goma. Goma har da ranar sallah kenan. Shine wani daga cikin sahabbai ya ce, a ya ma'aikin Allah, hadda jihadi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai hadda jihadi, sai fa mutumin da ya tafi jihadin ya rasa ransa kuma ya rasa dukiyarsa gaba ɗaya. To wannan shine kawai yafi wanda ya aiki a wa'annan ranakun guda goma. To kaga mu ko yanzu da ba jihadin ake tafiya ba, kana da damar yin ayyuka, sai ka dukufa duk wani abu da zai kusanta ka ga Allah da Allah ka yi aikin. Daga ciki akwai azumi. Azumi kuma na daga cikin ayyuka masu girma, masu tsada, masu daraja, kamar yadda dai dukkaninmu muka sani. Wannan ne yasa Shaykhul Islam bin Taymiyyah alaihi rahmatullahi tabaraka wa ta'ala cikin Majmu'ul Fatawarsa, haka zalika wannan mai littafin abin nan Al-Qaulul Hisan, shi ma ya ambaci wannan fi aqwal Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala.
Shi ma ya nakalto wannan zancen da Shaykhul Islam yake cewa an ware wa'annan ranakun da wa'annan ayyuka da kuma nuna duk wani aiki da mutum zai yi da daddare ne, da rana ne, to duk aikin da za ka yi in har ka yi ayyuka a cikin wa'annan ranakun, to wanda kawai zai fi ka a wajen Allah shine mutumin da ya yi jihadi, kuma da ya je jihadin bai dawo ba aka kashe shi, kuma duk dukiyarsa ita ma ta salwanta ta tafi a haka. Wannan ne kawai zai fi ka. To ta ya za mu yi sakaci da wa'annan ranakun? Ta ya za mu bari lokaci ya zo ya ƙure? Ko ku a'a ka hau abin nan keken ɓeran masu cewa to ai kawai ba sai kai azumi ba, kar kai azumi, kar kai azumi. Musamman yanzu yadda mutane suka zama kasalallu, ake ta ƙoƙarin nesanta kai da ayyukan ibada. Abin da mutum zai iya yi nan da nan, amma sai ya ce ai ba ma sai ka yi ba. Ko wanda mutum ya ce maka ai hadda Qur'ani, ai hadda Qur'ani ba dole ba, ai ba dole ba ne sai an haddace Qur'ani. To ai kana raunana himmar mutane ne, kana raunana himmar mutane, lalle ba dole ba ne. Amma magabatanmu daga abin da suke yadda cewa mutum malami ne, suna kallon alaƙarsa da littafin Allah. To kai kuma kana ƙoƙarin rusawa. Ku yafe ni, a jiya mun yi wani karatu a wani majalisi haka, sai aka zo za a yi sallah, sai wani cikin yan uwa ya ja sallah. Da ya ja sallah, raka'a farko sallar isha'i, raka'a farko sai ya karanta ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, suratul ma'un. Raka'a ta biyu sai karanta qul huwallahu ahad. Aka yi sallah aka kammala. Masha Allah, masha Allah, an fito. Kawai sai wani mutum ya tare na ƙofar masallaci, wannan jiya aka yi wannan. Ya ce, a malam ya kamata ku riƙa wa mutane nasiha. Ina hadisin nan da aka ce in za a yi sallah a riƙa sauƙaƙawa saboda akwai masu rauni da kaza da kaza da kaza. Wallahi al'azimi abin da ya faru kenan. To ai sai na rasa to shi wannan me yake nufi? Ko qul huwallahu yake so a raba ta gida biyu? In kwa ba haka ba, wani irin sauƙi kake buƙatar a yi a irin wannan yanayi? To wannan sai sa na fahimci cewa lalle kam akwai mutanen da su na farko dai shi bai ma fahimci wancan hadisin ba, dan cikin sahabban da suka rawaici wancan hadisin, Mutarrif yake cewa na ji malamin yana cewa ɗaya daga cikin sahabban da suka rawaici wannan hadisin shi in ya zo jan mutane sallan kuma sai a ji ya ja da yawa. Ya ce sai karanta rubu'i, kuma shi ya rawaici wannan hadisin. To ashe kaga abin da ake cewa a khaffafa ɗin, eh yana nan, to amma kuma kar a kasalantar da mutane. Wannan ya karanta ra'aita da qul huwallahu ahad, alhamdulillah, to na me kuma za ka yi korafi? Kuma ya kake so a yi saboda Allah? To wannan yana nuna mana yadda jama'a suke da nisantar ibada, wa in kana akwai masu yi tukuru. Da haka ka yi azuminka, kar ka yadda a ce maka zauna ba sai ka yi ba sai ranar Arafa. In ka samu sukuni duk ayyukan alkhairi kai. Nana Aisha radiyallahu anha tana yi. Sannan haka nan bayan ma Nana Aisha, Malam Muhammad bin Sirin. Muhammad bin Sirin su ne ake cewa gidansu gida ne na albarka, saboda dukkanin gidan malamai ne, dukkaninsu malamai ne, da shi Muhammad da ɗan uwansa da ‘'yar uwarsa Hafsa, dukkaninsu malamai ne. To shi Malam Muhammad bin Sirin idan aka ce goman farko ta Zulhijja ta kama, watan ya kama, to dukkanin waɗannan ranakun tara dukkaninsu azumtar su yake, kuma yana zaburarwa cewa lalle lalle a azumce su. Kamar yadda kuma ko bayansa akwai Mujahid, shi ma haka yake jajircewa. Mujahid ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas ne, shi ma haka yake jajircewa wajen azumtar waɗannan ranakun dukkaninsu guda tara. Haka akwai Isa bin Ali bin Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalib, shi ma haka yake. Shi wannan Isa ɗin nan yana daga cikin manyan kwamandoji na daular Abbasiyya, wanda ya ba da gudunmawa sosai wajen kafuwar daular. Ya yi abubuwa da yawa. Kun sani ita wannan daula ana siffanta su da cewa daula ce ta jarumai kuma daula ce ta masu ƙwaƙwalwa. Shi yasa a tsarin yadda aka kafa daular zaka ga aiki aka yi da dabara da azanci da sauransu. To haka kuma su ‘ya'yansa ɗin, shi Isa ɗa ne ga Ali. Ali ɗin nan ya haifi ‘ya'ya guda biyu, akwai Isa, akwai Muhammad. To shi Isa, afwan, akwai Isa akwai Muhammad. To shi Muhammad ɗin ƙarƙashinsa ne daular Abbasiyyan ta kafu.
Domin Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abdul Muttalib ya haifi 'ya'yaye guda huɗu. A cikinsu akwai Ibrahim, shine babba, akwai Abdullah wanda shine Abu Ja'far da aka sani, sannan sai wannan As-Saffah Abul Abbas. To wayannan su ne 'ya'yayensa mashhurai, sai ƙaramin cikinsu wanda shi kuma bai ma daɗe ba ya koma ga Allah. To su suka yi duk abin da suka yi. To shi wannan Isan yana daga cikin manyan kwamandoji, kuma waliyul ahad ne, sannan haka zalika mutum ne mai yawan ibada. Shi ma yana daga cikin waɗanda suke azumtar waɗannan ranakun guda tara duka gaba ɗaya. Sannan ko bayansa akwai Malam Sa'id bin Jubair. Waye Sa'id bin Jubair? Sa'id bin Jubair shine malamin nan da suka yi artabu da Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, wanda ƙarshe dai Hajjaju ya galaba a kansa har ya kashe shi. Kafin ya kashe shi an yi tataɓurza ƙwarai da gaske. Aka kawo shi ya faɗi maganganu a kansa. Ya sunanka? Ya ce Sa'idu. Ya ce akai ba Sa'idu ba ne. Ya ce sunanka Shaƙi, wato Sa'idu wanda ya rabauta, kai Shaƙi ne. Haka maganganu marasa. Ƙarshe ce a kwantar da shi, a kashe shi, a yanka shi. Aka fuskantar da wannan malami za a yanka shi ta ɓangaren alƙibla. Sai ya ji ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Sai ce a juyar da shi, a juyar da shi, kar ya kalli gabas, a juyar da shi yamma, a yanka shi ta nan. Ya ce da inda ma kuka yi fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Haka aka yi ta yi tunda ya haɗu da malami, shi ma malami ne, shi ma malami, aka yi ta fafatawa. Ƙarshe dai duk da haka ya ce to sai ya kashe shi. Kafin a kashe sai aga yayi murmushi. Ya ce me yasa kake murmushi? Ya ce ina mamaki ne na haƙurin Allah Maɗaukakin sarki da yake wa azzalumai. Gashi zalunci kake amma Allah ya ƙyale ka. Ce a kwantar da shi, sai ya sake ɗaga hannu ya ce ya Allah ina roƙonka daga kaina kar ka ƙara ba mutumin nan dama ya ƙara kashe wani cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ile da ya kashe shi abin da ya faru kenan. Kwana ɗaya biyu daga nan Hajjaj al'amuransa suka rincaɓe. In yana kwance sai ya farka yana Sa'idu, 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 kamar yana mafarki. Kaga ya zautu kenan. Haka ababe suka zama ba daɗi dai a gare shi, kuma daga nan bai sake kashe wani ba. To ashe Sa'idu yana daga cikin wa mutanen da idan suka yi addu'a Allah yake karɓar addu'arsu. Wallahu a'lam. To ashe kenan wannan bawan Allah mutumin kirki ne. To shi ma yana daga cikin mutanen da suke azumtar waɗannan ranaku guda tara. Har ma yakan leƙa cikin unguwa yana yawo yana cewa jama'a ku tashi 'ya'yanku, a tashi a yi sallah, a tashi a yi sahur, a yi ibada, a tashi a yi sahur a waɗannan ranaku goma farko. Ashe kenan waɗannan ranaku ne da magabatan mu aiki suke yi tukuru a cikinsu, ba kawai zama suke ba. Sannan idan muka juya ta ɓangaren abin da ya shafi abin nan Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu. Abdullahi ɗan Umar ya kasance yakan ce duk alkhairin da ke cikin umara da na je na yi umara, to na fi yadda in zauna in halarci wa'annan ranakun 10 sun fiye min alkhairi. Kuma haka ya zauna ya yi. To wannan na nuna mana tsadar wa'annan ranakun da ƙimarsu da darajarsu da yadda magabatanmu suke ƙimanta su suke darajta su. Haka sai ka koma ta ɓangaren abin da ya shafi abin nan ƙiyamun laili da itikafi. Kai har akwai waɗanda suke yin itikafi a wayannan goma, a ranakun nan goma akwai wanda suke itikafi. Shi Malam Sa'id bin Jubair nan da na ambata yana daga cikin waɗanda suke yin itikafi a goman farko na Zulhijja. Ya bar komai ya zo ya zauna ya yi ta ibada. Sannan ba shi kaɗai ba, akwai wani malami da aka yi daga cikin manyan malaman hadisi kuma masanin tarihi, shine Malam Ibnu Asakir. Malam Ibnu Asakir ɗin nan yana daga cikin ɗaiɗaikun malaman da ake cewa mata sun gagara haifar ire-irensu da yawa. Malam Ibnu Asakir yana da tarih Ibn Asakir littafi ne wanda yake babba kuma yake da tsada ƙwarai da gaske. Ƙalla ne kaga ɗalibi da shi.
A wasu shekaru kamar 8 da na taya littafin aka ce ya kai 450,000. To ban san yanzu ba, wallahu a'lam. Wanda wannan a ma'arad a ƙasar Masar a Alƙahira lokacin ana ma'arad irin baje kolin littattafai ɗin nan. Na tambaya a wani shagon sai da littattafai suka ambata min haka. In ka buga kuɗin to da kuɗin Najeriya kuma za ka ga abin ya abin. Allah ka samu dace. To don haka dai shi wannan Malam Ibn Asakir yana daga cikin malaman da idan goman nan ta abin nan to shi ma zama yake karantarwa sai ce a yi haƙuri. Yanzu yana ƙoƙarin ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah a cikin waɗannan ranakun. To wannan su ne magabatanmu. Kuma wannan Malam Ibn Asakir ɗin nan wataƙila abin da zan iya ambata ya ɗan nuna mana cewa malami ne. Kun san lokacin da fikirar rubuta al'arba'un, littattafai na hadisai 40, game da Alhafizun Nawawi ya rubuta al'arba'un Nawawiyya. Sanda wani hadisi da ake faɗawa in kana sanadin hadisin akwai magana cewa duk mutumin da ya kiyaye wa al'umma ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai 40 na al'amarin addini, sai ya faɗi darajar mutumin da abin da Allah zai bashi. To wannan ne yasa malamai suka ɗauka suka yi ta rubuce-rubuce. Ibn Salah yayi, bal ma wasu na ganin Alhafizun Nawawi ya tasirantu ne da Ibn Salah, shi yasa shi ma ya zo ya nashi. Amma ka kalli yadda Allah ya sa wa littafin al'arba'una na Imam Nawawi karbuwa ta ban mamaki. Gashi nan kuma yana nan ana ta amfani da shi tsawon shekaru. To Ibn Asakir shi ma ya rubuta Kitabul Arba'in, shi ma littafin hadisai 40. To wataƙila kuma ba dukkaninmu ne muka san wannan littafin ba. Kitabul Arba'in na Malam Ibn Asakir littafi ne da ni dai ban ga san daga malam a zaune, ban ga wani littafi wanda yake da irin wannan salon ba kaf a iya littafai waɗanda muka iya riska. Saboda littafin Kitabul Arba'in an arba'in min arba'in fi arba'in li arba'in, haka ya abin nan ɗin littafin. Wato kowane hadisi ɗaya a cikin littafin to sai da ya je wani gari. Wato in ka ɗau littafin to littafi ne na garuruwa 40. Saboda ka'idar da ya sa wa kansa, in can garin ya ɗau hadisi ɗaya to sai ya zo ya rubuta. Duk cikin hadisan da ya ɗauka to ɗaya kawai zai ɗauko sai ya rubuta. Can garin ma haka, Halab, Hama, waye waye, sai ya ɗauko sai ya rubuta. To da haka ya tashi littafin. Shi yasa wasu malamai suke ce masa rahala, wato malami ne mai yawan tafiye-tafiye, ya shiga wancan garin, ya shiga can, ya shiga can. Haka ya wahala wajen samun ilimi. Sannan kowane hadisi cikin hadisan al'arba'un nawawiya za ga hadisin farko hadisin Abdullahi dan Umar, na biyu ma fa, a afwan, hadisin Sayyidina Umar, na biyu ma hadisin Umar din aida ko yawwa, shi ma dai Sayyidina Umar din haka. To amma shi Alhafiz Ibn Asakir shi kuma duk sahabin da ya ambata to sahabi ɗaya ne kawai. Da haka littafi ne da ya haɗa hadisan sahabbai 40, kuma kowane sahabi babu maimai game da hadisinsa. Sannan hadisi ne na garuruwa 40, kowane gari ba a maimaita ba ɗau hadisi sama da guda ɗaya ba. Sannan a babubbuka na ilimi guda 40, sannan haka zalika a matsayi a fasali 40. To haka ya tsara littafin. Za ka yi mamaki in ka kalli littafin a yadda ya yi. Yana da ɗan wahalar samun littafin, amma dai yana hannun wasu daga cikin almajirai da kuma malamai. Allah ka samu dace. To shi ma Malam Ibn Asakir idan wannan lokacin ya shi ma tattarawa yake, ya zauna ya ce to ga abin da ake buƙatar a yi a cikin wa'annan ranakun. Haka kuma yake yi tukuru. Allah muke roƙo ya samu dace. To sannan sai ta ɓangaren abin da ya shafi yanayin alkhairai. Yanayin alkhairai, suna yawan yin ayyukan alkhairi ta ɓangaren gabatar da sadakoki da ihsanai iri daban-daban a cikin wa'annan ranakun, saboda kasantuwarsu ranaku ne da Allah yake son yin aikin alkhairi a cikinsu. Da haka kar ka tauye aikin alkhairi ko kai ƙasa a gwiwa, ko ma menene, yi ƙoƙari ka gabatar, domin ka ji yadda magabatanmu suke a wannan lokacin. Haka Sharqiyyu bin Faitam, Allah ya masa rahama, an ce shi idan wa'annan ranakun suka shiga to yana haɗa abinci ne sai ya riƙa bibiya yana rabawa wa'anda suke yin azumi a wa'annan ranakun.
Ta taƙaice dai kun ga duk wannan yana daga cikin ayyuka na alkhairai da ake buƙatar musulmi ya duƙufa ya yi ka'in da na'in, kada ka yi sakaci. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Kul karkare na aikin alkhairi komai kankantarsa, ka duƙufa ka yi. Allah shi ya san yadda zai saka maka, kuma shi ya san inda zai sa maka wannan abun, kuma shi zai haɓaka abun zuwa ranar alkiyama a fito maka da abun ya faranta maka rai. Allah ta'ala ka faranta mana rai, Allah ka yi mana muwafaka. To sai gaba ta ƙarshe ita ce abin da ya shafi ranar tara. Ranar tara kun sani rana ce da ake yin azumin Arafa. To azumin Arafa kuma yana da fifikon daraja akan wa'ancan, domin shi wannan kai tsaye Annabi alaihi salatu wasalam ya nassanta matsayinsa cewa ana sa ran Allah ya gafarta shekarar da ta gabata da kuma wacce za ta abin nan, wacce ta gabata da wadda ake ciki, afwan. Allah ka samu dace. To ashe kaga kenan kana buƙatar yin azumi, kuma akwai buƙatar kyautatawa iyali, yalwata musu. Abu Hamidin al-Ghazali, Allah ya masa rahama, yana daga cikin malaman da idan aka zo wa'annan ranakun yakan yi ihsani a gidansa. Har yarsa Fatima take cewa wai baba me yasa kake yin haka? Yace yadda Allah ke faranta wa bayansa rai a cikin wa'annan ranakun, haka ni ma nake so ya faranta min rai. To kaga ashe iyali ma ana buƙatar a kyautata musu, kamar yadda kuma ake buƙatar a kyautata wa dangi da makusanta da duk wasu waɗanda suka cancanci a agaza musu, a tausaya musu. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sannan daga cikin darussan da za mu ɗauka ko za mu fa'idanta, za mu ga Imam Malik, Imamu Darul Hijira, daga cikin imamai wanda suke malaman hadisi kuma malaman fiqhu. Wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya masa ni'ima, Allah ya ni'imta shi da ilimi na hadisi da kuma ilimi na fiqhun hadisin. Wasu suna ƙoƙarin takaita shi a matsayin malamin fiqhu, kuma Imam Malik ba malamin fiqhu ba ne kawai. Wasu na ƙoƙarin takaita shi a matsayin malamin hadisi. Imam Malik ba malamin hadisi ba ne kawai, wanda wannan ne yake sawa wasu sai su yi ƙoƙarin cewa ma da hadisin da Maliku bai sani ba to ai ma ba hadisi ba ne. To kuma wannan babban kuskure ne, wannan kuskure ne babba wanda shi karan kansa Imam Malik din ba zai yadda a faɗi wannan abin a karan kansa ba, ba zai yadda ba. To akwai maganganu da suke faɗa da mas'alar cewa wayannan ranaku 9 ko 10 duk wanda ya niyyar zai yi layya a cikinsu to kada ya yanke kaza, hadisin Ummu Salama, kada ya taɓa akai fassa, kada ya taɓa wani abu na jikin gashinsa haka. Tun kafin wannan lokaci ka gyara, ka yi tsafta. Har ma wani daga ciki yake cewa ai wannan ai ƙazanta ne, ƙazanta ne a ce kar a taɓa. To kai ne ka yi ƙazantar, amma da ka lura ba za ka faɗi haka ba gaskiya. Ba dama doka ta zo, Ummu Salama ta ambata, hadisin na cikin Sahih Muslim, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan. To karka ce tunda Imam Malik bai rawaici hadisin a cikin Muwatta ka ce to ai shikenan babu shi ba. Ka zo ka hana, ka ya matsa hazo, ka ce kar ai. Ba haka ba ne. Gashi sirikin Imam Malik din shi ma kuma sai gashi an samu yanayi. To shin wannan bai ishe ka ya nuna maka cewa matsalar su karan kansu ga yadda suke kallanta ba? Da haka muna da buƙatar mu dawo cikin hayyacinmu, muna da buƙatar kallon abu da idon basira, kuma muna da buƙatar yin karatu na natsuwa, ba karatu na hayaniya da rigingimu ba. Allah ta'ala ka sa mu dace. Sannan in ka ce dan Imam Malik bai rawaita ba, to ina hadisin innamal a'malu binniyat yake a cikin al-Muwatta? Wannan riwayar ta Malam Yahya bin Yahya Laifi babu hadisin, babu hadisin a ciki abadan, babu wannan hadisin a cikin littafin. To sai ka ce to shikenan Maliku tunda babu sai mu ce Maliku bai sani ba. Ha, Imam Malik ya san hadisi. Ko kuwa to daga nan sai mu ce da hadisin da baya ciki to Maliku bai sani ba, ba haka ba ne. Kamar yadda kuma ba za mu ce kuma dukkanin hadisin da bai sani ba kuma ba hadisi ba ne. Wannan babu ladabi ta ɓangaren ɗalibta, babu kuma mutunta harkar ilimi ɗin. Lalle Imam Malik ya san hadisin dan ya ambace shi a riwayar Malam Muhammad bin Yahya. Astaghfirullah. Muna da Yahya bin Yahya al-Laythi, yana da ɗalibai guda biyu. Akwai Yahya bin Yahya al-Laythi wanda Muwatta wannan ta hannun riwayarsa ce. Akwai wancan ta Yahya bin Yahya an-Naisaburi. Ɗalibansa guda biyu sunansu da sunan mahaifansu duk ɗaya ne, kuma kowannensu marwaicin Muwatta ne. To akwai riwayar Malam Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani, shi ɗalibin Imam Abu Hanifa ne.
To amma kuma ya yi karatu wajen Imam Malik, sai gashi ba mu samu hadisin innamal a'malu binniyat ba sai a wancan wajen. To kaga ashe kenan ba a yi wa kasuwar ilimi irin wannan kutse din. Ko wani ya zo ya ɗau abu yanzu ya ce maka to ai babu kaza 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 kaza, kamar yadda muke ji a wayannan ranakun. Ko a samu wani matashi cikin sa'anni da sauransu ya zo ya ɗauka hadisi kaza da ifi ne, hadisi kaza. Ba haka ake yi ba, ba haka waɗanda suke karatu na natsuwa suka yi ba. Masu karatu na natsuwa haƙura suke su ba abin sannu a hankali a hannun malamansu. Sai malamai sun yadda ka cancanci ka yi magana sai ka yi. Idan baka cancanci ka yi magana ba sai ka ja bakinka kai shiru, an hutar da kai, shikenan baka da damuwa. Don haka da wannan ne nake cewa mu yi wa kanmu ƙiyamun laili hadda na naharin ma in ana yi, wajen nisanta duk wani abu wanda yake ba sha'aninmu ba. Kar ka zo ka shiga sha'anin rikita rikitan malamai, mas'alar da kai baka sanya take ba, ka zo kai ma ka shiga ka ce sai bakinka yayi tsawo a ciki. Babu ladabi a cikin wannan. Wannan yana daga abin da ya dagula tsarin tafiyar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana mafita, Allah ya shiga cikin lamuran mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya sanar da mu. Allah ya kare mu daga fitintunu, Allah ka sa mu zama sanadiyar mu shiryu kuma mu zama sanadiyar shiryuwar wasu. Allah kar ka sa mu bata, kar ka sa mu zama sanadiyar bata wasu. Aktafi bi hadha alqadar wa bi hadha alqadar kifaya insha Allah, wa jazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Sheikh Malam Muhammad Rabi Al-Misri kenan aka saurara ya gabatar da waɗannan kalamai masu tsada sosai. Allah ya saka masa da alkhairi. Idan dai mun fahimci wannan muhadara, abinda malam yake ƙoƙarin ya ɗora mu shine duk wata ibada da kake yi, to in kwanakin suka fara ka ninninka, ka ninninka, ka ninninka. Haka makalla, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu miƙa abun magana wa Sheikh Malam Idris Donga domin ya sa albarka a cikin wannan muhadara. Karmakumullah, falyatafaddal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ɗan uwa musulmi, sai dai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da ainihin na riƙo ma in ce bare har ainihin in ce. To amma abin da ni na ƙaru da shi wadda ban san iya adadinsa ba, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ainihin mun ƙaru dukkanmu kamar yadda ainihin na ƙaru. Ni a matsayina na ainihin wanda ya zo aka ba shi babban kujera mai faɗi kuma ya kwashi abubuwa akan kujerar nan masu yawa, shine ‘yan uwa musulmi, mu yi ma kanmu muhasaba, mu yi ma kanmu hisabi. Shin mun ji yadda magabata suke, in malam ya gaya mana su, to ya nake? Shin akwai sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin? Akwai wannan rige-rige din a wannan fili, zan fa mutu, zai fa mutu, za mu mutu. In uwa musulmi, magabata na ƙwarai, jarumai waɗanda suka ba da rayuwarsu suna tunanin makomansu. In uwa musulmi, yaya muke? Kuma mun kai ga tunanin wannan, ko da ba za mu iya kai gare su ba kaman su ba. Shin me nake tunanin wadda nake jin Ramadanan nan 10 da ta wuce a cikinta, da kuma wannan da yanzu ainihin muka samu labari mai daɗi, mai girma, mai muhimmanci? Saboda haka me muka yi niyan yi tun daga karatun Ƙur'ani zuwa ciyarwa, zuwa tallafawan, zuwa agazawan, da kuma ainihin tajdidin abin da na ji ka ji muka ji daga cikin mahfuzat na malam? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, me ainihin yanzu na kwana da niyya ko na ɗauki niyan zan yi don in ƙaru, ni ma in zama daga cikin waɗanda za su zama fafirru ilallah, mu ruga da gaske Zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Waɗannan kwanaki 10 ina da abin da zan ce ainihin na ƙudure, in ban ƙudure ba ma to an faɗakar da ni, an faɗakar da mu. ‘Yan uwa musulmi, muna da daman mu samu garaɓasa mai yawa da wannan faɗakarwa, da wannan ilmantarwa, da wannan zaburarwa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, tunanin shekaru 30 ko 40, nikan ce duk inda wani Alaramma yake a irin waɗansu lokatai wanda yake babu ilimai masu yawa irin wanda yanzu muka ji a tare da su, to amma a gaske za ka tadda duk da ƙarancin tarin karatuttukansu, akwai kuma raya darere da Alƙur'ani, akwai kuma raya ranar Juma'a da Alƙur'ani, akwai kuma ainihin wato kula da tausayi da zumunci wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba su zuciya da jin kai da tausayi, wanda ke a yau kai ka ce mun mai da wannan juji ne ƙazantacce. Tausayi, jin kai, tallafi, gudumawa, musamman musulmin Najeriya mai hali, mai ilimi, mai ƙarfi, wanda Allah ya hore masa dama, da Allah idan na mutu ka mutu a yanzu, a halin da ainihin al'umma musamman wacce take musulma a kuma arewaci inda ake da masu kuɗin da ana iya sa su a ce 'yan Najeriya, saboda haka ba kowa ke da kuɗinsu ba, amma za ka samu a gefensu akwai nakasashe da wanda zai iya ɗaukar irinsa 1000, akwai jahili da wanda zai ɗauke shi 1000, hatta ilimin da muka fifitan. Saboda haka ba ma taimakon kanmu, ba ma taimakon danginmu, ba ma taimakon ainihin wato garuruwanmu, anguwanninmu, layukanmu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ni ban da abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kyautata niyoyinmu da himmarmu, mu kwaikwayi waɗancan da suka gabata, mu kuma tsaya tsayuwan daka duk inda karatun ne yake. ‘Yan uwa musulmi, mu je mu shawo wahalansa. Akwai daman kuma in yi ibada ko kai ibada inda ilimi karɓaɓɓe, ba ka ba sai mu yi ta budun-budun a juji, a ƙazantaccen wuri. Dukiyar mun tara, matsayin mun samu, ‘ya'yan mun samu, wurare mun samu, filaye mun samu, dama mun samu, gine-gine mun yi, babu ainihin wurare da aka ajiye za a taimaki nakasassu. Yunwa na damun mutane, talauci na ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, waɗancan banda malantan fa kuma ruhama'u ne bainahum. Waɗancan malaman fa waɗansunsu yana iya ainihin kusan ya zarce da azumi ko ya yi buɗe bakin da ainihin wato ba da wani abin a zo a gani ba, amma ainihin duk maƙwabta kowa ya ci ya ƙoshi. Amma a yau in ka dube mu ba haka ba ne. Bal kaɗan ainihin wato in ba don kada in wuce gona da ilimi sun ce maka wani lokaci za gani ashabu shimali sun fi mu tausayin juna. Infaƙin da suke yi kaɗan ne a cikin mu ke yi. Za ka samu a danginmu, a na kusa da mu, saboda haka suna cikin halin ƙaƙani kayi, mu kuma mun ci mun yi almubazzaranci, mun ci mun watsar. Kuma a danginmu akwai jahilai har a karatun zamani, ban ba danginmu ainihin wani tallafi ba. Saboda haka Allah zai tambaye mu dukkan ni'imomi. Banda abin da zan faɗa sai ainihin na ƙari ko wani tunani ban ma kai ba. Saboda haka ni a abin da na ƙaru da shi ne in jaddada niyya, mu jaddada niyya. Allah ya Ubangiji ka agaza mana, Allah ya Ubangiji ka tallafa mana, Allah ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki, Allah ya Ubangiji ka tallafi ƙasar nan, ka ganar da musulmin ƙasar nan su gano cewa su ne fa aibun kansu, ba wani wanda ya nakasa su, ba wanda ya nakasa su ta kowane ɓangare, ko dukiya ko ilimin, ko dukiya ko ilimin. Malamai muna da su jigajigai waɗanda ke kuma sun bar littafai mai shafi 1000, mai hadisi kaza, malamai sun rubuta shi da ka mahaddata. In kuma ka shiga gidan Shehu Usmanu to za ka kwashi abin da za ka kwasa. Amma duka yau idan ka zo an gidan sun rushe. Illa man rahima rabbuk, Allahumma ij'alna ma'ahum. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi wa kanmu faɗa, mu dawo mu yi ma kanmu hisabi.
Mutuwar nan muna kallo ana ɗauka a banza, ana ɗauka da ƙarfi, ana ɗauka da ganin dama, da agaji, da tallafi. Mu dawo mu tambaye kanmu. Wannan 'yan uwan musulmi, kamar yadda nace muku, ba abin da ƙwaƙwalwar ku ta ɗiba ba ta ku ta fita wa inganci. Saboda haka a taƙaice abin da ni na hango wa kaina, in je ne in ji da kaina, ka je ne ka ji da kanka, mu je ne mu ji da kanmu. Abin da malam ya ɗan tsakuro mana kaɗan daga cikin abin da Allah ya san iya adadinsa. To saboda haka a taƙaice ina ganin ya kamata mu gyara tafiyar mu, mu ne za mu gyara tafiyar mu ta siyasa, ta kasuwanci, ta maƙwabtaka, ta haƙoƙi duka. Saboda haka Allah kuma zai tambaye mu. Alhakumut takasur, an tara, an jibge, ba kyauta, ba sadaka, ba taimako, ba tausayi, ba jin kai, har na iyaye, har na 'ya'yan da muka haifa a cikunanmu. Saboda haka mun koma muna hidima ainihin wato bayan abin da ya dami bunsuru. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم اجعلنا من المقربين الصالحين، واجعلنا من عبادك المخلصين الراكعين، واجعلنا من الذين اتبعوا قرآنك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. جزى الله شيخنا، جزاه الله أو وصله الله، أوصله الله إلى أهله وأقاربه، ونفعنا بما سمعنا، وجعلنا من أهل الجنة، وجعلنا من المقبولين في هذه الأيام المقبلة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jazakumullahu khairan ya Sheikh. Malam ya karkare komai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Da dai muna da minti.